والسلام على خير الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baya jama'a, assalamu alaikum. Kafin karanta tambayoyi, muna ƙara sanar da al'umma cewa taimakon da ake nema domin zuwa prison ranar Alhamis, to har yanzu dai ana nan ana tattara wannan taimako, gudunmuwa da bayan Allah suke kawowa na suturu, kamar yadda muka yi bayani, abin da ya shafi omo da magi da sabulu da suga ga wanda Allah ya horewa. Wannan gudunmawa ana nan ana tattara ta a ofishin 'yan Hisba. Don haka mu yi ƙoƙari mu kawo, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. A tambaya da muke da ita ta farko, ko wannan ya turo mana, yake cewa Allah ya sa malam ya sha ruwa lafiya. Tambayarsa ita ce, malam, idan ana huɗubar Juma'a, me ya dace mutum ya yi? Tasbihi ko istighfari ko salatin annabi?
Shiru kurum. In ana huɗubar Juma'a shiru ake, ba a magana, ba a komai. A lokacin abin da shari'a ta ce kai shiru.
Allah ya saka. Wannan kuma take cewa, malam, idan mace tana sallah ya halatta bayyana karatu?
Ta bayyana karatu amma ta ji da kanta. Bayyana karatun mace shine ta yi karatun ita ta rinka ji, ba ita ta yi wani ya ji a waje ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Wannan kuma yake cewa, malam, ya furta wa matarsa saki har matsayin saki uku direct, to kuma yanzu wai yana so ya mai da ita, sai ta sake yin wani aure ne ko kuma zai yi?
Wannan wani mai renin hankali ne haka wannan tambayar. Yanzu mutum ya ce ya sake matarsa sau uku, sau uku, in a wuri ɗaya ya sake ta, idan lokaci guda ne ya ce shi wane ya sake ta sake uku, to wannan yana da daman ya maida ta a wani ƙauli cikin maganganun malamai, saboda ana fassara saki uku a lokaci guda ɗaya matsayin saki ɗaya ne. Idan kana talaqu fi majlisin wahidin. Idan kuma daban-daban ne, ya sake ta bayan shekara 2, ya ƙara sakinta bayan ya dawo da ita, ya dawo da ita, ya ƙara mata na biyu bayan wasu shekaru ko watanni, ya daɗa dawo da ita, ta masa laifi, ya daɗa sakinta, ya mata uku, to kuma yanzu sai ya zo ya ce zai ci gaba da zama da ita, hatta tanki a zo da gaira. Ƙur'ani ya ce bai halatta ba sai ta yi wani sabon aure, hatta ta zuƙi usailatahu wa ya zuƙa usailataki. To wannan shine, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Abin da yasa na faɗi wannan, kun san wani abin da yake faruwa? Mutane fa yanzu sun waye gari ba sa respecting wannan dokar Ubangiji. Mutum wallahi sai sake matarsa sake uku ya ci gaba da zama da ita. Allah shine shaida, ban san adadin rikici na aure irin wannan da ake kawo. Matar ta ce wallahi malam ni dai saki ma da mai gida na yi mun ya fi tara ma. Yace amma ta ce amma fa muna tare. Aka kira shi aka tambaye shi, yace eh an sake ta, al'amura ne na rayuwa. To ya aka yi? Ce to wallahi dai mun daidaita ne dai daga baya. Ba addini ba ilimi, jahilci. Ka sake matarka wajen sau tara kuma daban-daban daban-daban. Saboda shi ko sauraron wa'azi ma ko wani karatun malamai ma baya bi. Akwai renin hankali ƙwarai, mutum ya sake matarsa saki ɗaya, saki biyu, saki uku daban-daban daban, kuma wai ya zo ya nemi wata fatawa wai ya ce wai a gyara masa ko wai ya mai da ita. An samu wasu malaman bid'a 'yan gargajiya marasa tsoron Allah, sai ka ɗan haɗa musu 'yan abubuwa su ce je ka an gyara. Ba dai a wannan teburin ba, mu ba za mu yi ba. Yawwa, ka rabu da ita ta je ta nemi wani auren kurin.
Allah ya saka malam da alkhairi. A wannan kuma yana cewa malam, shi ma bayan sallama da fatan alkhairi, yake cewa tambayarsa akan shafa'i da witri, yin su tare da liman Har ƙarshe ko kuma ya koma gida ya shafa'insa da witiri shine ya fi dacewa?
Ka'idar sallar tarawihi ko tahajjud, duk wanda yake bin liman suka fara sallah, to ana so ya bari ya je ƙarshen sallan tare da liman, sai liman ya yi sallama ya fita, shi ma ya fita. Haka ake so. Saboda annabi ya ce idan mutum ya sallah sallallahu alaihi wasallam tare da liman har aka gama, annabi ya faɗa hadisi tare da liman har aka gama, to za a rubuta masa kamar ya yi sallar daren ne gaba ɗaya. Sai malamai suka ce duk wanda ya fita ba a gama ba to baya cikin wannan hadisin. To yanzu ya za a yi? Za a yi shafa'i da wuturi, kai kuma kana so da daddare za ka ƙara. Kana da hanyoyi kamar haka. Na farko, kar ka fita a masallacin a zo a yi shafa'i da wutarin da kai. Suna yin sallama, mai kun kai sallama a wutarin sai ka ƙaro ɗaya sai kai sallama, kaga kai ba kai wuturi ba, ka yi shafa'i kenan, biyu biyu mai kai. Liman ya gama, ka samu falalar ƙiyamun laili ɗin tare da liman. An fahimci wannan? Yawwa. Wasu kuma malaman suna cewa kama yi ɗin a yi wutarin ba laifi ba ne cikin dare in ka tashi kuma ka yi ta yin wasu raka'a biyu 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 ɗin, amma ba za ka ƙara wani wuturi ba. To wannan duk zaɓi ne malaman suka bayar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan ita kuma ita ma mace ce take cewa malam, shin ya halatta mace ta bi sallar jam'i daga gida? Ma'ana ta bi masallaci kusa da gidanta ana sallah ta bi?
Ta je masallaci ta yi sallah shi ya fi, sai dai in gidan a haɗe yake da masallacin, kamar yadda in akwai masallacin mata ma, ai kaga a haɗe yake da masallaci, ko da an ɗauke wuta idan an yi kabbara za ta ji, to wannan za ta iya bi. Kuma ana samun ittisalus saf. Yanzu kamar nan mu muna da masallacin mata ai a nan hagun ɗin masallaci, kaga ko da an ɗauke wuta ne illa dan ya ɗaga sauti za su ji. To mata auren da take cikin gidanta katangarta yana jikin masallaci, kuma duk abin da ake yi ko da ba loud speaker in an ɗaga sauti za ta ji, za ta iya bi, tunda ita daman ba sharaɗi ba ne sahunta sai ya haɗu da namiji. Wallahu alam.
To kafin mu je ga tambayoyi, wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Ya ce malam, dan Allah a faɗakar da masu hali waɗanda suke ba da zakkar 3,000 zuwa 5,000, ya kamata su ƙara farashi domin al'amura su canja. Allah saka da.
Ni da cewa ma kai a yi muku addu'a ko maciya zakka Allah ya baku ƙarfin da ba sai kun je kun bi layi ana baku 3,000 4,000 ba, da ya fi maka. Shi matsalar mai kuɗi a nan ƙasar, mai kuɗi duk wanda yake da kuɗi sai kaɗan daga cikinsu, to yana jin shi ne sarkin kansa kuma shi ke ba wa kansa doka, ba kasafi yake sauraron maganar wani ba, abin da ya ga dama kawai zai yi saboda kuɗinsa ne. Amma ana samun ɗaiɗaiku da suna respecting dokokin Allah a kai. Amma in ba haka ba, ba da zakka ai shari'a ce ta ce a bayar. Kuɗin zakkan nan ba kuɗinka ba ne. Ina maimaita, kuɗin zakka ba kuɗinka ba ne, kuɗin talaka ne wanda ya cancanta. Duk wanda ya riƙe kuɗin zakka ya ƙi ya bayar, wannan riƙe kuɗin zakkan da ka ƙi ka bayar sai ya zama maka sanadin shiga wuta. Ga hadisi cikin Bukhari, ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskar dukiya da ka ɓoye ka ƙi ka bayar aikin Allah. To kuɗin da ba naka ba in ka zo bayarwa, mutum za ka ba shi kuɗinsa, ya za ka zo kai ta yadda ka ga dama? Ai za ka tambaya ya aka ce ka ba shi kuɗin shi. Ana so in ka zo ba da zakka ka ba wa mutum mai ɗan kauri. Mai ɗan kaurin nan nisbi ne, ya danganta ga irin garin da ƙasar da wurin. Mai kauri a birni daban yake da mai kauri a ƙauye. Yanzu wani a birni in ka ba shi miliyan 1 ma yana ganin miliyan 1 mai zai da ita, jarin mai zai a harka. Amma wani a ƙauye in ka ba shi 100,000 ma shi mai kauri ne a wajensa. Da haka kowane attajiri sai duba yanayin economy na ƙasa da yanayin darajar kuɗi da raunin kuɗi da lalacewar kuɗi. Idan ya zo bayarwa ya ba da mai kauri, ta yadda idan ya ba mutum zai ji cewa an ba shi zakka, wataƙila zai iya sayan abinci mai yawa, Wataƙila zai iya biyan bashi, zai iya biyan kuɗin makarantar yaya, wataƙila zai iya yin jari shi ma, wataƙila Allah yawa abun albarka baɗi ya samu ya biya zakka. Nisabin zakka a bana 12,075,000 da wani abu na ce. Wanda ya mallaki miliyan 12 ta shekara a ajiye, ko ana juya ta ko ba a juya ta, ko ta kasuwanci ce ko ba ta kasuwanci ba, kurin in dai kuɗi ne, ko a banki suke ko a ƙarƙashin gadonsa, ko kadarori ya yi dabara ya je ya siya, ya sayi gidaje, ya sayi gonaki, ko ya sayi wasu motoci na haya, ko ya sayi wani abu na kasuwanci. In an duba akawun ɗinsa sai a ga babu kuɗin, alhali kuɗin ya yi kadara da su. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.